Wannan kaɗai ya isa ku gane cewa ba aiki ya zo yi ba, martani ya zo yi maida mana, kuma mu mun yi abin da su ba za su iya ba. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan yau ne zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, to kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar liking. Mun gode. Jim kaɗan bayan rushe, wato ɓangaren bayan rushe shataletale wajejen gidan gwamnati, sai gashi kuma daga ɓangaren wato Ganduje sun fito sun yi bayani akan cewa wannan kaɗai ya ishi mai hankali ya gane cewa wannan gwamnatin ba ta zo ba ne don ta yi gyara, ta zo ne don mai da martani akan irin ayyukan alkhairi da muka yi. Kuma ita ba za ta iya yin irin wannan ayyukan ba, domin kuwa tun da ta hau ba wani gyara ta yi ba, sai illa ma ɓanna da ta dinga bugawa. Wannan kuma idan aka tsaya aka yi duba da irin abubuwan da muka buga, mun buga ayyuka, sannan mun nemi matasa, sannan kuma mun yi ƙoƙarin kafa wajejen kasuwanci, domin kuwa Kano an san cibiya ce ta kasuwanci, amma kuma ba cibiya ba ce wadda za a zo a yi mata irin wannan taka hayan. To amma sai dai idan mun yi ma abin arziki ai za a gani, in ma ba mu yi ba za a gani. Balantana mu abin arziki muka gada, kuma abin arziki ne muka buga. Lallai wannan kalamai da aka fara fitarwa, jama'a, abu ne wanda ake tsayawa a yi tunani a kai. Sai dai tuni kafar social media da muhawara ta wannan zamani ta ɗauki zafi, musamman ma akan rushe wannan shataletale na wajejen gidan gwamnati da aka gabatar. Wannan dai ya biyo bayan wato ɗaukar zafi da aka yi, musamman ma da aka yi duba da cewa an ce idan an ci mulki za a yi ƙoƙari ne wajejen rushe duk gurin da aka san cewa na gwamnati ne. To amma sai dai kuma wannan guri da aka rushe sa ba guri ba ne wanda za a ce guri ne wanda ake kasuwanci, ko kuma aka ce an siye shi an ba wasu suna ci gaba da harkokin kasuwanci. To amma kuma yanzu an zo an rushe shi. To menene dalili? Wannan dalilin ana kallon cewa dalili ne na jin zafi. Tuni dai kafafen sada zumunta da muhawara na social media wasu suka fara tofa albarkacin bakinsu akan wannan, wato akan wannan lalata wajeje da aka yi. Ana kallon cewa tamkar almubazzaranci ne da kuɗi, domin kuwa kuɗin jiha ne aka ɗauka aka zo aka yi wannan aiki, kuma a ce lokaci guda an zo an ruguje shi, kuma sannan an zo an ce ana cewa za a kawo wani sabon salo a gurin. Wannan tamkar almubazzaranci ne, domin kuwa gurin duk yadda ake buƙata ya ƙayatar, ya ƙayatar. Sai dai kuma jam'iyya wato ta NNPP, kuma da mai magana da yawun jam'iyyar NNPP, wato na hannun damar Abba Gida Gida, ya hito ya yi bayanin dalilin da ya sa suka ruguje wannan guri, inda yake cewa wannan guri mun ruguje shi ne ba don komai ba, sai don an tabbatar mana da cewa ba zai iya wuce baɗi wannan gurin bai ruguje ba, domin kuwa an yi wannan guri ba shi da inganci, kuma gurin ka iya kawo matsala. Kuma idan aka yi duba da ɓangaren matsalar tsaro, gurin ya yi tsayi da yawa, hakan na iya kawo ma gidan gwamnati matsala, musamman ma idan aka yi duba da ɓangaren matsalar tsaro. Tabbas wannan bayani da ake magana a yanzu haka, wannan dai guri tuni aka ruguje shi a daren jiya, wanda hakan ya sa wasu suke kallon cewa hakan da aka yi bai dace ba. Tuni ma dai ake kallon cewa wannan ruguje guri da aka yi ba komai ba ne illa duk cikin martanin da ake so a maida ma tsohuwar gwamnati ne, wato tsohuwar gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje. Lallai dai wannan guri dai ana ƙalubalantar ruguje shi, musamman ma da aka yi duba da yanayin yadda aka abubuwan more rayuwa. Sai dai ana kallon cewa duk da irin wannan matsalar da ake fuskanta, hakan ka iya kawo fargabar cewa hakan rikicin nan da yake ruruwa a yanzu a tsakanin wato jam'iyyar NNPP da APC, hakan na iya kawo asararrukan irin wa'annan dukiyoyi da ake ta ɓatawa. Duk da dai ana kallon cewa jam'iyya mai mulki a yanzu so take ita ma ta dashen nata sabon salon. To amma kuma wasu kallon da suke yi, kamata ya yi a ce gwamnati mai ci a yanzu ta ɗora kan ayyukan da aka kawo domin ci gaban jiha. Sai dai ana kallon cewa wannan rigima ba lallai ba ne a ce a irin wannan lokacin ta mutu kai tsaye. To duk da dai wannan matsaloli da ake fuskanta har yanzu dai daga ɓangaren jam'iyyar APC Na shan ƙalubalanta akan irin wannan kalamai da kuma irin wannan bayanai da suke fitowa. Sai dai kuma tuni kafin ma jam'iyyar APC ta mai da raddi akan wannan, tuni wasu 'yan social media suke mai da raddi akan kuskuren da ake gani na rusa wannan wajeje. Tabbas wannan ƙalubale ne wanda wato sabuwar gwamnati ke fuskanta, musamman ta Malam Abba. To jama'a, kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar like a wannan tasha tamu mai albarka, domin kawo muku sababbin shirye-shirye da zarar mun ɗora. Wannan tasha za ta ci gaba da kawo muku shirye-shirye waɗanda za su ƙayatar da ku da ma wani ci gaban wannan labari. Ya da irin gudunmuwar da kuke ba wannan tasha albarka. Sai mun sake saduwa a cikin shiri na gaba. Muna godiya tabbat da irin gudunmuwar da kuke ba wannan tasha tamu, kuma sai mun sake haɗuwa a wani shiri na gaba idan Allah ya kai mu.